Ya cika ke. An gama zarewa, mala'ikan kuma ya ɓace. Mafiya yawa. To duk lokacin da mutum ya kai wannan gargara, to ko ya yi wani abu mai kyau ya tuba, Allah bai karɓi tubansa. Mara kyau kai, in ya tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba. Shi yasa ai Allah ya ce, innal ladzina kafaru, waɗanda suka kafirta da Isa, ba'da imanihim bi Musa, bayan sun ba da gaskiya da Annabi Musa, summa zdadu, kuma suka ƙara kafircewa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da Annabi Muhammadu. Don sun shiga halin yanayin mutuwa ba za a karɓi tubansu ba. Kowane mutum in ya kai wannan tuban, yadda ba hadisin manzon Allah ke nuna ƙofar tuba na ɗan adam, duk inda ɗan adam yake yana da ƙofar tuba guda biyu. Akwai na am, akwai na khas. Na khas, kowane mutum da zai mutu, kafin ya mutu ya ƙofar tubarsa na buɗe ne. Duk abin da za ka yi, kai ma Allah. Ba shirka ne aka ce Allah bai gafartawa ba? To da bai gafartawa, in ka mutu kana shirka ne, a kiyaye wannan. Ba wai don ka yi shirka a duniya ka tuba Allah ba zai gafarta maka ba, ba haka ba. In ba haka ba, mushrikai ashe bai da amfani su tuba kenan. Ko? To ai yana da amfani. Ka dai mutu kana shirka, to ko ka je lahira, irin cewa Allah ba mu sa'a tafiya ɗin nan, ba wani sa'a da ka samu. Ba wani sa'a, ba za ka samu wani sa'a ba. In dai ka cika kana kafirci na shirka, mushriki wanda bai imani da kalmar la ilaha illallah ba, bai imani da manzon Allah da littattafan Allah da manzon Allah ba, da sauran annabawa, to ko ya cika ba wani magana, wani falala da zai ci a lahira. A ya mutu kafiri, ya mutu kafiri. To amma in mutum ya cika ya mutu da kalmar shahada, to komai saɓon Allahnsa, inda kalmar shahada na nan ba shirka, to wannan ka bar shi da Ubangijinsa, shi ne makomarsa ke al'amarinsa, a makomarsa ke hannunsa. In ya ga dama ya gafarta, kuma bai ga dama ba, shi kenan. In ji Annabi Isa ko? In taghfir lahum, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka, yawwa, shi kenan ka bar shi. Yawwa, haka ɗan adam yake. To duk wanda mutum ya bari ƙofar tubarsa shi nashi da personal shi ne khas, aka kulle, shi kenan. Ɓarna ta yi kenan. Ita ko wannan ƙofar tubar ana kulle ta ne lokacin gargara ɗin. Shi ko wanda ya shiga gargara bai ma san inda yake ba. To sai Allah ya sa ya gane za mu tuba, ai ba zai amfani ba. Wannan ai ya nasi Alƙur'ani ko? Falamma jawazna bi bani Isra'ila ko? Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum Fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idza adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. To a nan me ake nema kuma? Ba ya musulunta ba? Ba shi ake faɗa ba? Ai amana, na ba da gaskiya billazi amanat bihi banu Isra'ila. Waye banu Isra'ila suka ba da gaskiya da shi? Allah. Sai ce to ni ma na ba da gaskiya da shi. Ai kaga a nan ƙofar tuban shi ta kulle, ya tabbata zai halaka. Sai Allah ya ce al'ana, al'ana yanzu ne zaka tuba, wa qad asaita qablu. Da ka yi shagalin ka kai ne Allah, yau Allah ne ke tuba? Ina. Wa qad asaita qablu kunta minal kafirina fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu tsirar da kai. Wani bawan Allah ya tambaye ni wata rana, wai wasu sun ce mashi sun je Misira sun ga Fir'auna, kuma har sun ce mashi aya ne. Ce aka ka sake tababa a kan wannan. Ai tun da za a yi Fir'auna sai ya hura ƙahon a duniya. Tunda Allah ya ce nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Yana nan, jikin shi na nan, yawwa, yana nan. Ka je Masar yawo, ka samu sa'a, ba free ma za ana zuwa da mutane wajen. Za ka je har inda yake cikin, sai an wuce cikin gilasai sosai a Misira, an sa shi cikin wani kwalba. Za ka gan shi, gemun shi har nan haka. Yana nan a Masar. To saboda haka a nan duk wannan ita ce ƙofa na kowane mutum na tuba. In ka zo daidai lokacin mutuwa an kulle ta. To sai na ƙarshe na tashin kiyama, an gane ko? Wa nufikha fi suri ɗin nan, an gane ko? Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha'a Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. To wannan shine na general na duniya gaba ɗaya. To wannan in mutum ya kai wannan wurin shi ma ba tuba. Duk wanda ya mutu a bayan ƙasa kafiri ne. Ba tuba.